صاغرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين. وفديناه بذبح عظيم. وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إبراهيم. كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين. وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو 3 9 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, ya dace da 19 ga watan uku shekara ta 2024. A yau za mu shiga tafsirin Suratu Safati insha Allah, sura ta 37. Kuma karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan mafi tsananin halittu, bayani akan mafi tsananin halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Ita wannan sura an kira ta Suratu Safati saboda Allah Maɗaukaki ya fara gabatar da rantsuwa a farkonta. Me ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya fara da rantsuwa a wannan sura, wasaffati saffa, ya ce ina rantsuwa da masu yin sahu-sahu. Wannan dalilin yasa aka yi mai ita wannan sura suna Suratu Safati. Allah yana rantsuwa da masu yin sahu-sahu. To babu shakka waɗannan mala'iku ne, humul mala'ika. Wannan ita ce fassara da ta inganta. Su waye Allah yake rantsuwa da su? Su ne mala'iku. Za ka iya samun fassarori da wasu malamai suka yi daban-daban.
Ba ma'anan kawo su tun da shike an samu fassarar manzon Allah. Da aka ce ga abin da annabi ya faɗa game da wata aya, to ba a neman kuma bayanin wani malami. Su waye Allah yake rantsuwa da su? Waɗanda Allah Maɗaukaki yake rantsuwa da su, su ne mala'iku. Wannan za ka gani ta bayanin Ibn Jarir, yana cewa bi zalika ja'a ta'wilu ahli ta'wil al-mala'ika al-mustaffina li rabbihim fi sama. Allah yana rantsuwa da mala'iku, su mala'iku sahu suke yi a sama, mala'iku a tsari na sahu suke, suna bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan babu ko shakka abin da Allah Maɗaukaki yake rantsuwa da shi shine mala'ika. Dalili ko saboda an samu hadisin Annabi Muhammad. An samu hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan aya da haka, hadisin Jabir bin Samura, akan cewa kharaja alaina Rasulullah, akwai ranar da manzon Allah ya fito gare mu, in ji Jabir, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gida ya samu sahabbai, sai yake ce musu ala tasuffuna kama tasufful mala'ikatu inda rabbiha, yanzu ba za ku yi sahu kamar yadda mala'iku suke yin sahu a wurin Allah mahaliccinsu ba. Kaga Annabi ya kamanta sahun sahabban shi da sahun mala'iku. Annabi ya ce ba za ku yi sahu irin yanda mala'iku suke sahu a wurin Allah mahaliccinsu ba. To su sahabbai ba san yadda mala'iku suke sahun ba. Faƙulna, sai muka ce, ya Rasulallah, wa kaifa tasufful mala'ikatu inda rabbiha? Ta yaya mala'iku suke sahu a wajen Allah mahaliccinsu? Tunda Annabi yana son sahabbai su yi sahu, wannan sahun kuma ya yi kama da sahun mala'iku. To shi Annabi dai ya san yadda sahun yake, amma su sahabbai ba sani ba. Yaya mala'iku suke nasu sahu saboda mu yi namu sahun ya yi kama da nasu? To sai manzon Allah ya ce, yutimmuna sufufal uwal, mala'iku suna cika sahun farko, wa yatarassuna fi saffi, kuma suna mannuwa idan sun haɗa sahu. Yatarassuna, in ji manzon Allah. To kaga Annabi ya siffanta musu yadda ake son a yi sahu ɗin. Wannan shine karon farko da Annabi ya fara umarni ga sahabbai su yi sahu a masallaci. Hadisin yana Sahihu Muslim, babul amr bis sukuni fi salati wa nahyi an al isharati bil yadi wa raf'iha inda salami wa itmami sufufi al awwal wa tarassu fiha wal amr bil ijtima'. Al Imam Muslim yayi babi musamman, babin ya hada waɗannan bayanai, yake cewa ya kamata a cika sahun farko kafin wani sahu na baya. Yake cewa kuma ya kamata a mannu idan an haɗa sahu. Sai kawo hadisin Jabir bin Samura, shine hadisi na 430. To a nan da ji ka sani abin da ya sa Allah maɗaukaki rantsuwa da masu yin sahu sahu mala'iku, saboda yabo ne gare su. Haza dalilu sana'illahi ta'ala lahum fi halihim. Wannan yana nuna Allah yana yabon mala'iku saboda me? Mala'iku suna yin sahu. Ai saboda muhimmancin sahun shi yasa ya kawo wannan sura, don ya nuna maka muhimmancin sahun. Ba wai ibadar tasun kawai ba, ba wai bayani game da ibadar su bace. Ai Allah ba yayi magana ne akan ibadar mala'iku ba, yayi mana magana ne akan yanda ibadar mala'ikun yake kasancewa. Wato sahun da mala'iku suka yi, wannan shine abin da Allah yake so, shi yasa Allah ya rantsuwa da shi. To rantsuwan nan da ya yi da wannan siffa ta ibadar mala'iku yana gwada cewa sahu yana da muhimmanci a wurinsa. To saboda haka yasa manzon Allah shi ma sai ya gane. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, sai yake ce masahabbai, ala tasuffuna kama tasufful mala'ikatu inda rabbiha? Saboda manzon Allah ya fahimci Allah yana son sahu. Allah yana son sahu. Annabi ya fahimci haka, shi yasa da ya fito yake ga sahabbai, ba za ku yi sahu irin ta mala'iku ba? Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga sahun mala'ikun. Saboda haka sai yake ce masahabbai, ya tarasuna fi saffi, ya tarasuna, mala'iku suna mannuwa ta dalilin haɗa sahu. Wannan kalmar manzon Allah ce, mala'iku suna mannuwa. In ka dubi Mukhtaru Sihah na al Razi, da larabci idan aka ce tarasal qaumu fi saffi, tarasal qaumu fi saffi, ana nufin talasaqu. Idan an ce mutane sun, wato sun haɗa sahu, ana nufin sun mannu da juna, ba wai mutum ya yi banga-banga, wani yana can, wani yana nan, akwai hanya ma a tsakaninsu. Ba wannan ne sahun da manzon Allah yake magana a kai ba. Sai da annabi ya gaya masa habbai, ya tarasuna, su mala'iku suna mannuwa. To zaka ce wani irin mannuwa? To ai Allah ma ya bayyana da kansa a suratul Saffi, domin Allah madaukake ya ce inna Allah yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Allah yana son waɗanda suke yin sahu idan za su yi yaƙi, masu yin sahu idan za a yi yaƙi. Yaya sahun yake? Sai Allah ya ce ka annahum bunyanun marsusun. Kaga kalmar marsusun sai ta dace da abin da manzon Allah yake siffanta sahun mala'iku, yana cewa ya tarasuna fi saffi. Shi kuma Allah ya ce ka annahum bunyanun marsus, ka annahum bunyanun marsus. Allah ya ce kamar gini ne wanda yake haɗe da juna. Yanzu kaga akwai katangar gabas za ta haɗu da na kudu da na arewa da na yamma, sannan sai gini ya tsaya. Haɗuwar da katanga ta yi da wata katanga ita ce Allah ya gaya mana marsusun. To wannan haɗuwar ita ce ake son musulmi ya yi idan zai yi sahun sallah, in ji manzon Allah. Ya tarasuna, idan an ce ya tarasuna, suna haɗa jikinsu. Saboda haka idan aka zo sahu kamata ya a haɗa wato ƙafafu, ba wai mutum ya kawo manyan yatsa ana haɗawa ba. Wannan bai dace da siffar sallar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar ba. Ya kamata mu mai da hankali game da sahu. Babu shakka saboda muhimmancin sahu yasa Allah ya saukar da wannan sura. Sahu yana da muhimmanci. Kuma wannan dalilin yasa kalmar annabi da ya ce yatimmuna saffal uwal, mala'iku suna cika sahun farko, abin da manzon Allah ya faɗa. Don haka yasa ba daidai ba ne a samu mutum ya tsaye da sahu a baya can, alhali a gabansa akwai kafa, don ya saba ma bayanin manzon Allah. In ka dubi al-fatawa al-kubra na Ibn Taymiyyah, a mujallar nabi shafi na 334, Ibn Taymiyyah ya ce falaisa li ahadin an yasudda as-sufuf al-mu'akhkhara, babu mutumin da ke da iko ya cika sahu a can baya ma'a khuluwil muqaddama, alhali a gaban masallaci sahu bai yi ba, ya tafi can baya ya kafa sahu. Wala ya sufu fi turuqati wal hawani, ba daidai ba ne mutum yayi sahu akan hanya ko a cikin shago ma'a khuluwil masjidi, alhali masallaci bai cika ba. Kuma akasari sallar mu haka take, musamman ranakun juma'a. Za ka zo masallacin juma'a kaga cikin masallacin bai cika ba, amma a waje an kashe hanyoyi ma an yi sahu. Shine abin da Ibn Taymiyyah yake cewa wannan ya saba ma umarnin manzon Allah. Abin da annabi yake karantar da mu shine ya kasance sahun gaba ya cika kafin a tsaye da wani a baya. Saboda haka Ibn Taymiyyah ya ce wa man fa'ala zalika istahaqqa ta'diba, don mutumin da zai tsaye da sahu alhali masallaci bai shiga ba, bai cika ba, to babu shakka wannan ya dace a hore shi idan da ana aiki da shari'ar musulunci. Ya ce wali man ja'a ba'dahu takhatihi, idan kai ka taho masallaci da ka zo sai ka taras da cewa an tsaye da sahu amma a gabanka akwai kafa. To Ibn Taymiyyah ya ce ya kamata ka wuce waɗannan sahun da aka tsatsaye da su, ka wuce su. Wa yadkhulu fi litakmili sufufil muqaddama, Ka shiga masallaci, ka wuce sai ka iso sahu na gaba, ka tabbata na gaban nan ya cika, ka yi watsi da duk wanda ya tsaye da sahu a bayan wannan, kar ma ka yi la'akari da shi. Ya ce fa inna haza la hurmata lahu, duk wani sahun da aka tsaye da shi alhali a gaban masallaci sahu bai cika ba, wannan sahun ba shi da hurumi. Kama annahu laysa li ahadin an yuqaddima, yake cewa fa idza ittasalat as-sufufu hina izin fi turuqati wal aswaqi. Misali, cikin masallaci ya cika, harabar masallaci ta cika, sai aka yi sahu akan titi, saffu kharijal masjid, babu shakka a wannan lokaci mutum yana iya sahu a waje da masallaci. Fa idza tasalat as-sufufu hina idhin bi fi turuqati wal aswaqi sahhat salatuhum. Idan dai cikin masallaci sahu ya cika, to idan aka tsaye da wani sahu akan titi, sallar ta inganta. Wa amma idza saffu wa bainahum wa bain as-saffi al-akhari tariqun yamshi an-nasu fihi. Idan mutane suka yi sahu alhali a gabansu akwai tazarar da za ta iya samar da hanyar da mutane za su yi tafiya a ciki, to abin da Ibn Taymiyya ya faɗa ya ce lam tasihha salatuhum, wannan sallah bata inganta ba. To kaga akwai haɗari. Saboda haka yasa in ka taho masallaci ka daure ka shiga cikin masallaci, sai fa idan cikin ya cika kafin nan za ka yi sahu a waje. Don in ka yi sahu a waje alhali cikin masallaci bai cika ba, abin da Ibn Taymiyya yake cewa lam tasihha salatuka, sallarka bata inganta ba. Ba shakka akwai sabanin fahimta da aka samu, amma sai ya ce ba maganar sabanin fahimta ba ne, fi azhari qawlayil ulama'i, wace magana ce tafi ƙarfin hujja? Yace maganar malaman da suke cewa sallar bata inganta ba. Wa kadhalika idza kana bainahum wa bain sufufi ha'itan haythu la yarawna sufufa. Idan aka samu katanga ta raba tsakaninku, ba kwa ganin sahu, kuma sahu bai iso jikin katangar ba, yake cewa to nan ma sallar bata inganta ba. Wa kadhalika man salla fi hanutihi wa tariqu khalin. Haka mutumin da yake gadaran yana da shago kusa da masallaci, saboda haka sai yayi sallah a shagonsa alhali cikin masallaci bai cika ba, lam tasihha salatuhu, shi ma sallarsa bata inganta ba. Wa laysa lahu an yaqa'uda fil hanuti, ba shi da ikon zama a cikin shago, wa yantaziru ittisal sufufi bihi, yana jiran hassahu ya iso gare shi. Bal alaihi an yadhhaba ila masjid. Idan lokacin sallah yayi, abin da ya kamata, ko da shagon ka yana kusa da masallaci, ka kulle shago ka shiga masallaci. Fa yasudda al-awwal fal awwal, a cika sahun farko sannan wanda ke bayansa. Wannan ma za ka gani a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 23 shafin 209. Me dalilin da yasa Ibn Taymiyya yayi wannan tsawatarwa? Ba shi kadai ba ne, duk malaman sunna sun yi. Babu shakka wannan magana da ya faɗa, abin da yasa ya faɗa saboda wancan bayani na manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai, ba za ku yi sahu yanda mala'iku suke sahu a wurin Allah mahaliccinsu ba? Sahabbai sai suka yi tambaya, yaya mala'iku suke sahu a wurin Allah? Sai manzon Allah ya bayyana musu. Kaga an samu hadisi guda. To sai hadisi na biyu wanda yake nuna falalar sahu, shine hadisin Huzaifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fuddilna ala nasi bi thalathin. Mu musulmai, mu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi ya ce Allah ya fifita mu a saman duka al'ummomin da aka turo musu annabawa ta abubuwa guda uku. Allah ya fifita al'ummar Annabi akan sauran al'ummomi ta dalilin abubuwa guda uku. Annabi ya ce, na ɗaya, ju'ilat sufufuna ka sufufil mala'ika. Allah ya saka sahunmu, yanda muke bautar Allah, sai Allah ya daidaita irin yanda muke sahu da yanda mala'iku suke sahu a wajensa. Wannan wata daraja ce, wani fifiko ne, wata kyauta ce da Allah bai taɓa yin ta ga wani ba sai al'ummar Annabi Muhammad. Na biyu, ju'ilat lana al'ardu kulluha masjida. Allah ya mai da ƙasa gaba ɗaya ko ina wurin sallah ne, ko ina wurin sallah ne.
Saboda haka idan sallah ta kama ka, ai kana ganin matafi yana tafiya akan hanya, idan lokacin sallah yayi sai ya tsaya kawai yayi alwala, sai ka ga yana duba ina ne gaba sai kama sallar shi. Ba ruwansa da cewa a daji yake yi, a gefen titi yake yi. Manzon Allah ya ce, ju'ilat lana al-ardu kulluha masjida. Ƙasa gaba ɗayanta wurin sallah ne, in dai wurin yana da tsarki an gama. Amma kaga sauran annabawa fa ba haka suke ba. Ba ka da iko kai sallah a inda ka ga dama, sai a inda Allah ya ce za a bauta mishi. In kai ibadar a wani guri, Allah ba zai karɓa ba. Dole sai ka yi ibadar a gurin da Allah ya ware maka. Babu mutumin da aka ba shi damar ya yi sallah a ko'ina sai mabiyin manzon Allah. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na uku, ju'ilat turbatuha lana tahura. Allah ya saka turbayan duniya, ƙasar duniya gaba ɗaya abin tsarkaka ne. Saboda haka manzon Allah ya ce iza lam najidil ma'a, idan dai ba mu samu ruwa ba sai ka yi taimama a ko'ina. Saboda wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ju'ilat turbatuha lana, an saka turbayan ƙasa gare mu, tahura, abu ne mai tsarkaka. Saboda haka yasa malamai suke cewa ba turbaya kaɗai ba, ana nufin duk abin da ya zama jinsin halittar ƙasa ne, to kana iya taimama a kansa. Saboda haka ana taimama akan siminti, ana iya taimama akan tile, ana iya taimama akan duk wani daɓe ko marble, saboda duk daga ƙasa ake ciro su. Abinda ba za ka yi taimama a kansa ba shine abin da shafi kamar fenti. Kaga fenti ai ba ƙasa ba ce. Amma idan aka ce wannan abin ƙasa ne, to za ka yi taimama a kansa. To banda Annabi Muhammad babu annabin da Allah ya shar'anta masa taimama. Wannan taimama da kake gani ibada ce da ta taƙaita ga Annabi Muhammad sai mabiyansa. Kaga waɗannan abubuwa guda uku kyauta ce da Allah ya yi ma annabi da al'ummarsa. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, hadisin 522. Akwai malamin da ake kiransa Abdurrahim bin al-Husayn al-Iraqi, al-Hafiz al-Iraqi, yana da littafi mai albarka da ake kiransa Tarhu Tasrib. Littafin yana da albarka ƙwarai saboda sharhi da yake ma hadisan manzon Allah. In ka dubi mujallar nabi shafin 113, al-Hafiz al-Iraqi ya ce, wa hadha aidan min khasa'is hadhihi al-umma. Kaga maganar sahu, sahu ya keɓanci al'ummar Annabi Muhammad. Idan aka ce sahu ya keɓanci al'ummar Annabi, kanatil umamul mutaqaddima, su al'ummomi da suka gabata yaya suke sallah? Sai malami ya ce salluna munfaridina, ba sahu. Duk annabawan da Allah ya aiko kafin zuwan Annabi Muhammad ba sa yin sahu. Za ka tsaya inda ka tsaya, ni ma in tsaya inda na tsaya, haka za a tsaya a yi ibadar, babu sahu. Kullu wahidin ala hidda, kowa zai tsaya shi kadai, kowa zai tsaya shi kadai yayi ibada. Saboda haka idan ka dubi ibadar Yahudawa ko Nasara, duk zaka ga babu haɗa sahu. Babu wanda zaka ga ya haɗa sahu sai musulmi. To wato da Allah ya tashi sanya albarkansa sai ya sa shi ga al'ummar Annabi Muhammad. To abin sha'awa kuma a nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ɗaukaka shi da ya ba shi sahu, to sai ya zama a dalilin manzon Allah annabawan gaba ɗaya sai da su ma suka yi sahu a dalilin manzon Allah. Wannan ya zo ta hadisai da yawa, yana cewa ولما أراد الله تعالى حصول هذه الفضيلة للأنبياء المتقدمين, Allah yana son, tunda Allah yana son sahu, ko mala'iku suna sahu, annabawan farko kaf da manzanni ba a shar'anta sahu gare su ba sai Annabi Muhammad. To sai Allah ya yi nufin annabawan su ma za su ci albarkacin manzon Allah su yi sahu. A dalilin haka sai Allah ya haɗa annabawan karkab jama'a, da Allah ya haɗa su da manzanni, fataqaddama annabiyu, sai Annabi Muhammad ya wuce gaba. Domin a lokacin da aka haɗa annabawan sai aka rasa waye zai zama liman, waye zai limanci a yau. Sai mala'ika Jibril ya ce, Muhammadu wuce gaba. Shi sa kaji ana kiran manzon Allah imamul mursalin.
Shugaban manzanni, limamin manzanni. A lokacin nan Alhafizul Iraqi ya ce, fataqaddama annabi, sai annabi ya wuce gaba, fa salla bihim lailatal isra'i, manzon Allah ya musu limanci. A yaushe ne abin ya faru? A daren da annabi ya yi tafiya zuwa sama, daren Isra'i. Wannan dare ne Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa manzannin Allah suka yi sallah a bayan annabi Muhammad. Wannan ya zo ta riwayar al-Imam Nasa'i, ya zo ta hadisin Anas fi qissatil Isra'i, ko da ke riwayar Anas tana da rauni, amma an samu riwayoyi daban-daban waɗanda suka inganta daga manzon Allah. Misali, annabi yake cewa thumma dakhaltu baital maqdisi, sai na shiga masallacin Qudus. Saboda haka yasa kaga masallacin Qudus yake da albarka, yake da daraja. Manzon Allah ya ce na shiga masallacin Qudus. Wannan ya kasance ne a dawowan annabi, ba a tafiyarsa ba. Ba shakka za ka ga wasu riwayoyin suna nuna cewar a tafiyar manzon Allah ne aka yi sallan, ba gaskiya ba ne. Abin da ya inganta shine sai da annabi ya tafi ya gama isa inda Allah ya nufe shi zai isa, kuma ya haɗu da waɗannan manzanni a sararin samaniya, kowane annabi da irin saman da ya gan shi. A lokacin da manzon Allah ya dawo, da ya dawo masallacin Ƙudus, sai Allah ya saukar da waɗannan manzannin, manzon Allah ya musu limanci kafin nan ya dawo Makka. Don haka yasa yake cewa thumma dakaltu baital maqdis, sai na shiga masallacin Qudus. Fajumi aliyal anbiya'u alaihimus salam. Manzon Allah yake sai aka tattara min annabawa, amincin Allah ya tabbata gare su. Da aka tattaro su, faqaddamani Jibrilu hatta amamtuhum. Mala'ika Jibrilu ya gabatar da ni annabawa, ba ma manzanni kadai ba, kaga kenan kusan duka Allah ya haɗa su ga manzon Allah. Da aka haɗu sai mala'ika Jibril ya ce Muhammad wuce gaba. Wannan ke nuna darajar manzon Allah. To sannan akwai riwaya da aka samu ta Abu Huraira ita ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da labarin abin da ya auku a wannan dare. Ya ce laqad ra'aytuni fil hijri, na samu kaina a wani guri da aka killace da katanga a gefen Ka'aba, shi ake ce ma alhijr. To wannan gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da safe yana daidai wannan gurin, sai ga Qurayshawa sun taho an zagaye manzon Allah. Tas'aluni an masaraya, kafirai suna tambaya manzon Allah, ah, mun ji labari a daren jiya ka je sama. To su nasu izgilanci ne dama za su yi manzon Allah. Ka yi tafiya sama? Yace ina tafiya, na yi tafiya cikin dare. Ba ma sama ne suke tambaya akan ya je masallacin Qudus, ba su ma san cewa ya tafi saman ba, domin ya taho da safe. Manzon Allah yake gaya wa mutane, a daren nan Allah ya ɗauke ni daga Makka ya kai ni Qudus. Fasa'alatni an ashiya min Baitul Maqdis lam usbitha. Saboda haka sai mutanen Makka suna ma annabi tambaya game da masallacin Qudus. Shi kuma annabi ya ce ni ban tabbatar ba. Mutumin da aka yi tafiya da kai aka kawo ka wuri da daddare, ya za ka ringa sa ido kana kalle-kalle? Saboda amma tambaya da safe ka ba da amsa, bare ma shi bai ma san za a tambaye shi ba. Saboda haka annabi bai sa lura ga tsarin masallacin Qudus ba. Kawai kwatsam da safe sai ga kafirai suna ma annabi tambaya, ka ce ka je Qudus a daren jiya, ka je a daren ka dawo a daren. Kaga a yanzu ba abin mamaki ba ne saboda akwai jirgin sama, amma a zamanin da tafiyar ba karama bace, tafiyar ba karama bace. Mutum ya tashi daga Makka ya tafi Qudus ya dawo a dare guda. Wannan abu sai ya ba su mamaki. Saboda haka suka ce ma annabi, sai ka gaya mana siffan masallacin Qudus, saboda sun san annabi bai taba zuwa ba, saboda haka za su kure shi. Shine sai manzon Allah ya ce fa kuribtu kurbatan ma kuribtu mislahu qattu. Na samu damuwa, damuwar da ban taɓa samun irin ta ba a rayuwata. Saboda kenan za su gane, za su ga ƙaryar manzon Allah, shi ko annabi baya ƙarya. Wannan abu ya tada hankalinsa saboda ba zai iya ba su amsa ba. Suna cewa siffanta mana yanda masallacin Qudus yake. Sai annabi ya ce farafa'ahu Allahu li. A nan gurin sai Allah ya ɗago masallacin Qudus a gabana.
Sai a nuna ma annabi dama, a nuna mar hagu, a nuna mar kudu, a nuna mar arewa, a nuna mar ciki, a nuna mar waje. Yana ganin sa 3D, ana ta nuna wa manzon Allah kamar gashi ne a TV. Manzon Allah ya ƙirga ƙofofi, ya ƙirga tagogi, ya ce ma yas'aluni an shay'in, duk abin da suka tambaye ni, illa an ba'tuhum bihi, sai in ba su labari. Suna cewa ƙofa nawa ne zan faɗa, taga nawa ne zan faɗa. Don haka bayan annabi ya gama gaya musu, ka ce ai dama mun san matsafi ne. Na dama kaga kenan ko da an gama tambayar ba musulunta za a yi ba, sihiri ne. To shine sai manzo Allah ya ci gaba da cewa wa laqad ra'aytuni fi jama'atin min al-anbiya. Wannan riwayar Abu Hurairah kenan. Manzo Allah ya ce kuma wallahi na ga kaina a cikin ƙungun annabawan Allah, na samu kaina a cikin ƙungun annabawa. Fa idza Musa qa'imun yusalli, wato annabi yana juyawa sai ga Annabi Musa a masallacin Qudus yana sallah, yana nafila. Fa idza rajulun darbun, in dube shi da kyau sai na ga ai mutum ne wato mara jiki. Annabi Musa bai da jiki, wato kamar ramamme. Yace ja'dun ka annahu min rijali shanu'a. Sai manzon Allah ya ce mutum ne sumansa a mummurde, kuma ya fi kama da mutanen shanu'a. Mutanen shanu'a su ne mutanen Yaman. Kuma abin da malamai tarihi suka tabbatar, su waɗannan mutanen a duk Larabawa babu masu tsayi kamar su. Saboda haka sai manzon Allah yake siffanta Annabi Musa da na farko ba shi da jiki, na biyu yana da tsayi. Manzon Allah ya faɗi gashinsa kuma ba miƙaƙƙe ba ne, a mummurɗe yake. Manzon Allah yake gaya masa habbai, ya ce in duba gefe, wa idza Isa ibn Maryam alaihi salam, sai ga annabi Isa shi ma qa'imun yusalli, yana nafilarsa shi ma. Saboda Allah ya haɗa annabawa a masallacin Qudus. To idan ka taho, wanda ke nuna tahiyyatul masjid sunna ce ta annabawan Allah gaba ɗayansu. Ya nuna annabawa duka suna tahiyyatul masjid. Manzon Allah ya ce to da na dubi annabi Isa sai na ga aqrabun nasi ilaihi shabahan, wanda ya fi kama da annabi Isa a cikin jama'ata shine Urwatu bin Mas'udin Saqafi. To sai manzon Allah ya ce wa idza Ibrahim, da na sake dubawa sai ga Annabi Ibrahim alaihi salam qa'imun yusalli, shi ma yana nafila. A'a, na dubi Annabi Ibrahim da kyau, sai manzon Allah ya ce ashbahun nasi bihi sahibukum. Ai sai na ga babu wanda yayi kama da Annabi Ibrahim kamar mutumin ku, in ji manzon Allah. Annabi ya ce kamar mutumin ku, waye mutumin mu? Shi kansa manzon Allah. Ba wanda ya fi kama da Annabi Ibrahim kamar mutumin ku. Kaga yana nufin kamar shi kansa. Saboda haka annabi Muhammad ya fi kama da Annabi Ibrahim alaihi salam. Kuma babu shakka malaman tarihi sun tabbatar da wannan. A tarihi ma babu wanda ya samu kafa sawunsa irin na Annabi Ibrahim kamar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shikenan fahanatu salatu, kowa yana nafila, sun gama nafila, lokacin sallah yayi. Kaga kenan sallar farilla, wanda ke gwada cewa sallar asubahi ta wannan ranan. Fa amamtuhum, sai na limance su, na zama liman. Kaga annabi ya limanci manzannin Allah. Wannan ya nuna cewar annabawan da manzannin gaba ɗaya sun yi sahu a bayan manzon Allah. To shine abin da Alhafizul Iraqi yake cewa ai asali babu wani annabin da Allah ya shar'anta masa yin sahu sai annabi Muhammad. Amma da shike Allah yana son waɗancan annabawa da manzanni su samu albarkan sahu, sai gashi a lokacin da annabi ya yi tafiyar Isra'i, Allah ya saukar da manzanni suka yi sahu, wanda a zamanin suna da rai ba sa sahu, suka yi sahu, manzon Allah ya ba da sallah. Kuma in ka lura, hatta lokacin da annabi Isa alaihi salam zai sauko, zai taras ana sallar jam'i kuma an yi sahu. Saboda haka yasa limamin yana jin annabi Isa ya sauko zai ja da baya, annabi Isa ya ce a'a, ni ma ina cikin sahu, ka ci gaba da ba da sallah. To wannan hadisi na Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falamma faraktu min salati, bayan na gama ba da sallar, qala qa'ilun, sai na ji wani yana cewa ya Muhammad, haza malikun sahibun nari, ga mala'ikan da ake kiransa Maliku, Wanda yake tsaron wuta, fasallim alaihi, ka mai sallama. Kaga ya gwada cewar lokacin da manzon Allah ya ba da sallah akwai mala'iku ma a gurin, manyan mala'iku, domin shi Maliku ɗin nan shine sahibin nari, shi ke kulawa da wuta gaba ɗayanta. To Maliku ɗin sai aka ce annabi, ya Muhammad, ga Maliku, ka yi masa sallama. Faltafatu ilaihi, sai na waiga. Kaga ya gwada cewar mala'ikan shi ma yana cikin sahu. Ashe kenan waɗanda suka bi annabi sallan suna da yawa. Da na waiga zan mar sallama, fa bada'ani bis salami, sai ya riga ni sallama. Kaga annabi ya waiga saboda ya fara sallama ga Maliku. Shi wanda ya ce ga Maliku nan, ka juya ka yi mai sallama, ba mamaki mala'ika Jibrilu ne. To amma annabi da ya juya saboda ya masa sallama ɗin, sai shi Malikun ya riga sallama ga manzon Allah. Me yake nuna maka? Girmamawa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu zikirin Masihi ibn Maryam wal Masihi Dajjal, hadisin 172. Saboda haka idan aka ce Allah ya yi rantsuwa da mala'iku saboda suna yin sahu, kaga ya gwada cewa sahu abin yabo ne a wurin Allah. Allah ka samu iya tsare sahu. Sai ya ce me?
فالزاجرات زجرا.
Fazzajirati zajra. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ina rantsuwa da masu tsawatarwa akai-akai. Azzajiratu, masu tsawatarwa, zajiran wato suna yin sa akai-akai. Nan ma mala'iku ne. Wannan ita ce fassara mafi inganci in ka duba tafsirin Ibn Jarir at-Tabari. Me yasa Allah ya kira su mala'iku masu tsawatarwa? Saboda suna siffan tsawatarwa kamar guda biyu. Na ɗaya, tasuqus sahaba, wannan ya inganta daga manzon Allah. Waye wanda yake kore hadari? In hadari ya haɗu, in ka lura wani lokaci zaka ga hadari ya haɗu a gabas, kafin ka ankara sai ka ga hadarin nan wani abu ya kora shi ya koma yamma. Gashi a gabas aka haɗa hadarin, amma mutanen gabas ba za su samu ruwan ba, sai a mai da shi ga mutanen yamma. To wa ke kora wannan girgijen? Shine mala'ika. Na biyu fa, mala'iku suna tsawa ga mutumin banza a lokacin mutuwa. Allah ka saba mu ba ne. Saboda haka mala'iku ne masu tsawa. Ya samu hadisai ingantattu daga manzon Allah. Babu shakka an samu hadisi ingantacce. Saboda haka yasa wannan rantsuwar ita ma Allah yana yin ta ne da mala'iku masu masa aiki. Misali, akwai hadisin Abdullahi bin Abbas wanda ya ba da labari. Abdullahi bin Abbas ya ce, aqbalat yahudu ila nabi. Akwai lokacin da Yahudawa suka zo ga annabi Muhammad a garin Madina. Dama akwai Yahudawa a garin Madina, sun ƙi musulunta. To sukan zo su riƙa latsa annabi jifa-jifa, suna latsi su gani ko annabin gaskiya ne. Waɗanda ba sani ba kenan, amma mafi yawansu sun riga sun san annabin gaskiya ne, illa dai kawai ba za su bi shi ba. Wannan ranan aqbalat yahudu ila nabi, aka samu wata jama'ar Yahudawa sun zo ga annabi. Faƙalu, suka ce, ya Abal Qasim, akhbirna anir ra'd ma huwa. Rugugi da muke ji idan hadari ya haɗu, wannan rugugin menene asalinsa? Sai manzo Allah ya ce, malakun minal mala'ika. Ai wannan rugugi da kuke ji, ƙara da kuke ji a lokacin da hadari ya haɗu, mala'ika ne daga cikin mala'iku. Shi wannan mala'ikan muwakkalun bis sahabi, Allah ya wakilta masa kora hadari ya kai ruwa inda ba a samu ruwa ba. Sannan wannan mala'ikan ma'ahu makhariqu min nari, yana da dorina, dorinar da Allah ya bashi na wuta ne, ya suqu biha sahab, da wannan dorinan yake kore hadari haisu sha Allah, duk inda Allah ya nufin a kai ruwa. Saboda ka yasa idan ya kai bulala sai kaga an yi walƙiya. Wannan bulala ce ta mala'iku saboda kora ruwa zuwa inda Allah ya nufin za a kai. Wannan amsa annabi ya gaya ma Yahudawa. Faƙalu, sai suka ce, fama hadha sautu alladhi nasma'u? Mun ji wancan amsa. To ƙarar da muke ji ɗin nan kuma fa, me dalilinta wannan ƙaran?
Sai manzon Allah ya ce zajruhu bis sahabi, ƙarar da kuke ji rugugin nan ai tsawar mala'ika ne ga hadari, yana daka tsawa ne. Idza zajarahu, a lokacin da ya daka tsawa mahadari, magaji da girgije shi ke ɗaukar ruwa, hatta yantahi ila hais umira. Saboda haka sai wannan hadarin ya ɗauki ruwan sai ya kai shi inda Allah ya yi wa mala'iku umarni. Kaga kenan shi kansa mala'ikan yana kora ruwan ne zuwa inda Allah ya tsara, ba abin da shi ya ga dama ba. Saboda haka Allah ya riga ya gaya masa. Ka gani, ba zai kora ruwa wani guri ba sai ya samu umarnin Allah. Yau za a yi ruwa, amma da ƙauye kaza da kaza da kaza ne za ka ba su ruwa, banda gonar ruwa ne, banda unguwa ta kaza. Allah zai bayyana, to mala'ikan shi zai kora ruwan zuwa wannan wajen. Inda Allah bai so a yi ruwa ba, ba za a yi ruwa ba. To lokacin da manzon Allah ya ba su wannan amsa, kalu suka ce sadakta, ka faɗi gaskiya. Suka tayi suka yi tafiyar su, ban su musulunta ba. Dama ba damuwar su ba ne, latsi ne su gane ko annabin gaskiya ne. Hadisin ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3553. Sannan akwai hadisi mawqufin da aka samu riwayar Ikrima game da bayanin Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas da ya ba mu labarin nan, shi kansa kana idza sami'a sautar ra'di, idan ya ji rugugi na hadari sai ya ce subhanallazi sabbahta lahu, subhanallazi sabbahta lahu, tsarki ya tabbata ga wanda kake matasbihi. Kaga kenan Abdullahi bin Abbas yana magana da mala'ika. Wato Abdullahi bin Abbas ya gane wannan rugugin tasbihi ne na mala'ika, shine sai shi ma yana tasbihi, yana cewa subhanallazi sabbahta lahu, tsarki ya tabbata ga wanda kai ma kake matasbihi. Kaga Abdullahi bin Abbas ya gane wannan rugugin zikirin Allah ne da mala'ika yake yi. Inna ra'da malakun yan'iqu bil ghaisi. Abdullahi bin Abbas sai yake gaya ma almajiransa, ai ar-ra'du da kake gani wani mala'ika ne wanda yake magana wato da hadari, kama yan'iqu raqi bi ganamihi, kamar yadda makiyayi mai kiwo yake kiwon awakai yake daka musu tsawa, haka nan mala'ika yake tsawa ga hadari. Haka wannan mala'ika yake tsawa ga hadari. Wannan hadisin na Abdullah bin Abbas shi ma isnadin sa yana da kyau, yana Sahihul Adab, hadisi na 262. Waɗanda aka samu fassarar haka daga wajensu, sahabban suna da yawa. Sahabban Annabi Muhammad da suka tabbata azzajiratu zajira, Allah yana rantsuwa ne da masu tsawatarwa akai-akai, wato mala'iku. Mala'iku ne Allah yake rantsuwa da su. Masu wannan fahimta akwai Sayyidina Ali bin Abi Talib, ya fassara wannan aya da haka, Abdullah bin Abbas, Abu Huraira, Abdullah bin Umar radiyallahu anhum ajma'in. In ka dubi tafsirin al-Imam Shawkani, Fathul Qadir, a juz'i na 3 shafi na 77 zaka gani haka nan. Hilyatul Awliya ina Abu Nu'aym yana mujallal na 3 shafin 258, da kuma Siyaru A'lamin Nubala na al-Imam Zahabi a mujallal na 4 shafi na 475. Haka nan Kitabul Ummi na al-Imam Shafi'i a mujallal na farko shafi na 254. Wannan ita ce fassarar da ta tabbata daga manzon Allah. Kaga Allah yana rantsuwa da mala'iku, waɗannan mala'ikun kuma masu mar aiki, ba waɗancan da suke ibada ba. Waɗancan na farko suna ibada ne, wannan kuma fa suna yi ma Allah aiki. To sai kuma rantsuwa ta ƙarshe, mai Allah maɗaukaki ya ce?
فالتاليات ذكرا.
Fattaliyatu zikira. Sai Allah ya ce ina rantsuwa da masu karanta zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan mala'ikun Allah kenan, tatlu kalam Allah azza wa jalla wa taqra'uhu. Nan ma mala'iku ne, kamar yadda Ibn Usaymin ya faɗa. Duk waɗannan ayoyi guda uku, rantsuwan da Allah ya yi da su akan mala'iku ne. Nan kuma Allah yana rantsuwa ne da mala'ika wanda yake karanta littafin Allah. Saboda haka yasa mala'iku suna da ɗimbin yawa. In ka dubi littafin Ibn al-Qayyim Jawziya, Igasatul Lahfan, a mujallar nabi shafi na 121, Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce dallal kitabu was sunna ala asnafil mala'ika.
Alƙur'ani, sunnar Manzon Allah sun nuna mana cewar mala'iku suna nan jinsi jinsi, iri iri. Ashe mala'ika ba iri ɗaya ba ne, mala'iku suna da yawa kuma asnafun, wato suna da jinsi daban-daban. Kamar yadda ka san mutane ba iri ɗaya ba ne, haka ma mala'iku ba iri ɗaya ba ne. Wa annaha muwakkala bi asnafil makhluqati. Halittun Allah da yawa Allah ya wakilta shi ne hannun mala'iku. Abubuwa da yawa na halittu na Allah subhanahu wa Huraira, Abdullah bin Umar radiyallahu anhum ajma'in. In ka dubi tafsirin al-Imam Shaukani, Fathul Qadir, a juz'i na 3 shafi na 77 zaka gani. Haka nan Hilyatul Awliya ina Abu Nu'aym yana mujallal na 3 shafin 258, da kuma Siyaru A'lamin Nubala na al-Imam Zahabi a mujallal na 4 shafi na 475. Haka nan Kitabul Ummi na al-Imam Shafi'i a mujallar na farko shafi na 254. Wannan ita ce fassarar da ta tabbata daga manzon Allah. Kaga Allah yana rantsuwa da mala'iku, waɗannan mala'ikun kuma masu mar aiki, ba waɗancan da suke ibada ba. Waɗancan na farko suna ibada ne, wannan kuma fa suna yi ma Allah aiki. To sai kuma rantsuwa ta ƙarshe, mai Allah maɗaukaki ya ce?
فالتاليات ذكرا.
Fattaliyatu zikira. Sai Allah ya ce ina rantsuwa da masu karanta zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan mala'ikun Allah kenan, tatlu kalam Allah azza wa jalla wa taqra'uhu. Nan ma mala'iku ne, kamar yadda Ibn Usaymin ne faɗa. Duk waɗannan ayoyi guda uku, rantsuwan da Allah ya yi da su akan mala'iku ne. Nan kuma Allah yana rantsuwa ne da mala'ika wanda yake karanta littafin Allah. Saboda haka yasa mala'iku suna da ɗimbin yawa. In ka dubi littafin Ibn al-Qayyim Jawziya, Igasatul Lahfan, a mujallar nabi shafi na 121, Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce dallal kitabu was sunna ala asnafil mala'ika. Alqur'ani, sunnar Manzon Allah sun nuna mana cewar mala'iku suna nan jinsi jinsi, iri iri. Ashe mala'ika ba iri ɗaya ba ne, mala'iku suna da yawa kuma asnafun, wato suna da jinsi daban-daban. Kamar yadda ka san mutane ba iri ɗaya ba ne, haka ma mala'iku ba iri ɗaya ba ne. Wa annaha muwakkala bi asnafil makhluqati. Halittun Allah da yawa Allah ya wakilta shi ne hannun mala'iku. Abubuwa da yawa na halittu na Allah subhanahu wa ta'ala a nan Allah ya wakilta shi ne ga mala'iku suke gudanarwa, amma da izinin Allah. Saboda haka mala'ika ba zai iya komi ba sai da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa annahu subhanahu wa bil jibali mala'ika. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce hatta duwatsu da kake gani na sararin duniyan nan, duk wani dutse akwai mala'ikan da yake kulawa da shi. Duk wani dutse. Wa kalabi sahabi mala'ika. Haka nan hadari yana da nashi mala'ika. Wa wakala rahimi mala'ika. Hatta mahaifar mace, mahaifa, sai da Allah ya wakilta mata mala'ika, tudabbiru amran nutfa hatta yatimma khalquha. Wannan mala'ikan shi yake sarrafa maniyyi daga lokacin da maniyyin namiji ya haɗu da maniyyin mace, daga wannan lokaci mala'ikan yake gudanar da aiki ga wannan mahaifa hatta ya cimma khalquha, sai an cika halittan jinjiri a cikin mahaifan. Kaga kenan akwai mala'ikan da yana ma shiga jikin ɗan adam bai ma sani ba, ya shiga yayi aiki. Summa wakala bil abdi mala'ika li hifzihi. A yanda kake ɗin nan akwai mala'ikan da yake tsaronka, saboda tsaban sharrin duniya in banda wannan mala'ika da baka kai labari ba. Saboda kai sa mala'ika ke tsaron ɗan adam. Idan ana maganar ƙwayoyin cuta ne, ai a cikinsu muke. Iskar da duk kake sheƙa akwai gurɓataccen iska, akwai ƙwayar cuta, amma za ka ga mutum zai ma tafi asibiti ya shiga ya gaida marasa lafiya ya fito lafiya ƙalau. Sai a ce maka a'a, kar ka je kusa da wani, akwai annoba zai mutu. Sai ka ga mai annoban ya tashi, mara annoban ya mutu. Don haka wannan iko ne na Allah. Allah ya wakilta mala'ika da ke ba da tsaro ga ɗan adam. Saboda haka yasa da zaran ka mutu, da zaran ka mutu wannan mala'ikan ya tafi. Idan da a ce za a bar gawarka a tsakiyan ɗakinka, kafin gari ya waye in an zo za a samu kiyashi sun mamaye.
Saboda amma inda baka mutu ba, ka kwanta a tsakiyar ɗakinka, babu kiyashin da zai hauka, saboda akwai mala'ikan da yake tsaronka. Shi kansa kiyashin in ya tunkari wurin, ya san akwai wata halittar da ba a ba shi damar iso gare ta ba. Amma da zaran mutum ya mutu, wanda ya sa malamai suke cewa kar a bar shi a ƙasa, a ɗaga shi a wuri mai ɗan tudu, domin kiyashi za su mamaye shi. Kiyashi sun sani yanzu abincinsu ya samu. Allah ka ce ta ƙarshen mu. Wa wakala bil mauti mala'ika, saboda haka akwai mala'ika wanda aka wakilta ma mutuwa, akwai mala'ika wanda aka wakilta masa ma ya amaluhu wa isa'ihi wa kitabati, duk abin da ka aikata mala'ikan ya rubuta. Ibn al-Qayyim ya ce wa mala'ikatun tudabbiru al-umur, ga mala'iku da suke gudanar da al'amuranka na rayuwa. Idan ka mutu kuma fa, wakala bi su'ali fil qabri mala'ika, akwai mala'ikun da suke tambayanka a cikin kabari. Wa wakala bil aflaki mala'ika yuharrikunaha, kana ganin taurari da ake ce maka akwai gravitational force, ya akai tauraro ke tafiya a sararin samaniya? Mala'ika ke riƙe da shi. Duk wani ƙarfin da ke duniyan nan yana tare da mala'ikun Allah. Wa wakala bi shamsi wal qamari mala'ika, rana tana da mala'ikanta, wata yana da mala'ikansa. Wa wakala bin nari wa iqadiha wa ta'zibi ahliha, hatta jahannama tana da nata mala'ika. Jahannama tana da mala'ikan da yake tsaronta, waɗanda suke kunna wutan da waɗanda suke azabtar da waɗanda aka sa a cikin wutan. Haka nan ita ma aljanna, wa imaratiha wa girasiha wa amali anhari fiha, suwaye suke gyara dashen aljanna? Waɗanda suke kulawa da rafuka da suke gidan aljanna, mala'iku ne. Fal mala'ikatu a'zamu junudullah. Saboda haka yasa Ibn Qayyim Jawziya ya ce daga cikin rundunonin Allah mala'iku su ne mafi girma. Saboda haka yasa suna da daraja a wajen Allah. In ka dubi Alqur'ani, ba nan kadai ba ne Allah ya yi rantsuwa da su. Misali a Suratul Mursalati: wal mursalati urfan fal asifati asfan wan nashirati nashran fal fariqati farqan fal mulqiyati zikran, duka mala'iku ne. In ka dawo Suratul Nazi'ati: wan nazi'ati garqan wan nashitati nashtan wasabihati sabhan fasabiqati sabqan fal mudabbirati amra, duka mala'iku ne. In ka dawo Suratul Safati: wasafati saffan fazzajirati zajran fattaliyati zikra. Duk waɗannan rantsuwa ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake da mala'iku. Kuma waɗannan mala'iku, abin da ya saka ga Allah yake rantsuwa da su, bayinsa ne waɗanda ba sa saba mishi. Shi yasa Allah yake daraja su, saboda ba su saban Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma duka mala'ikun nan su ne ma Allah aiki. Bayan aikin da suke ma Allah, suna ma Allah zikiri. Kaga kenan a cikinsu akwai masu zikiri ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yasa Allah yake rantsuwa da su, fattaliyatu zikira, saboda ba su sabon Allah. Kamar misali a Suratul Anbiya aya ta 27: la yasbiqunahu bil qawli, ba sa tsere ma Allah ta umarni, ta magana, wa hum bi amrihi ya'malu. Duk abin da mala'ika ya aikata to da umarnin Allah. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Mala'iku suna cikin tsoron Allah da'iman. Wannan yana Suratul Anbiya. In ka dawo Suratul Nahl aya ta 50, Allah ya ce yakhafuna rabbahum min fawqihim, suna tsoron Allah wanda yake sama da su, wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da aka musu umarni. Idan ka dawo Suratul Tahrim aya ta 6, Allah ya ce la ya'suna Allah ma amarahum, mala'iku ba su sabon Allah abin da ya musu umarni, wa yaf'aluna ma yu'marun. Kamar yadda ya faɗa a Suratul Nahl: yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. A Suratul Tahrim: la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ya ce mala'iku suna yin duk abin da Allah ya musu umarni. Saboda haka ba abin da mala'ika zai yi sai da izinin Allah. La tatanazzalu mala'ikatu illa bi amrillah wa la taf'alu shay'an illa min ba'di iznihi. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce Mala'ika bai aikata wani abu sai da umarnin Allah, ba kuma zai yi wannan abun ba sai Allah ya masa izini. To a nan da Allah Maɗaukaki ya ce fattaliyatu zikira, ina rantsuwa da masu karanta zikiri, sai ya zama an samu fassara kamar kashi huɗu. Na ɗaya, akwai malaman da suke cewa abin da Allah yake magana a nan, almala'ika, yana rantsuwa ne da mala'iku taqra'u kutuballah, saboda mala'iku suna karanta littafan Allah, wa tatlu kalamahu, mala'iku suna karanta alƙur'ani. To daga cikin waɗanda ke da wannan fahimta akwai al-Imam Zamakhshari, kamar al-Imam Nasafi, akwai Ibn al-Qayyim al-Jawziya da malaman tafsiri da yawa. Tunda Allah ya ce fattaliyatu dhikra, ma'anarta Allah yana rantsuwa da masu karanta zikiri. Me ake nufi da zikiri? Littafin Allah. Saboda kalma ta azzikiru tana cikin sunayen Alƙur'ani. Saboda haka mala'iku suna karanta Alƙur'ani, mala'iku suna karanta Alƙur'ani. Wannan ba shakka ya tabbata a suratu Abasa. Saboda haka yasa wannan fassarar ma ta dace. Idan aka ce Allah yana rantsuwa ne da mala'iku masu karanta Alƙur'ani, wanda sai yake nuna darajan Alƙur'ani a wurin Allah. Darajan Alƙur'ani a wurin Allah yasa mala'iku sun gane darajan Alƙur'ani. Saboda haka yasa kamar yadda muke karatun Alƙur'ani, haka nan mala'iku su ma suna karatun Alƙur'ani. Wannan ita ce fasara al-Imam Al-Qurtubi, al-Imam Shaukani, Ibn Usaymin, duk suna da wannan fahimta. Innal mala'ikata taqra'ul Qur'an, mala'iku suna karanta Alƙur'ani. Na biyu fa, mala'iku suna karantawa kuma suna karantarwa. Mala'iku suna karanta Alƙur'ani kuma suna karantar da Alƙur'ani, wanda shine abin da Ibn Qayyim Jawziya yake cewa wannan yafi dacewa, tunda Allah maɗaukaki ya ce fattaliyatu zikra, kaga kenan taliyatu suna karantar da Alƙur'ani ga wasu. Saboda ka mala'ika yana karantar da ɗan adam Alƙur'ani, kaga kenan kamar mala'ika Jibrilu aikinsa ne. Akwai waɗanda ke ganin kuma mala'ika Jibrilu ne kaɗai a nan, amma sai Allah ya kawo shi da siffar jam'i. Saboda asali abin da Alƙur'ani ya tabbatar mana, mala'ika Jibrilu shi ya saukar da Alƙur'ani ga manzon Allah. Mala'ika Jibrilu shi ya saukar da Alƙur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yasa idan aka ce fattaliyatu zikira, ana nufin Allah yana rantsuwa da mala'ika Jibrilu wanda yake karanta Alƙur'ani ga manzon Allah. In ka dubi tafsirin Adwa'ul Bayan na al-Imam Shinkiti, fassaran wal mursalati, sai ya ce in ka duba a wancan sura wal mursalati urfa, a wannan surar zaka ga a ciki Allah ya ce falmulqiyatu zikira, falmulqiyati zikira. Akwai wannan kalma. Me ake nufi da falmulqiyati zikira? Masu jefa zikirin Allah ga annabawa, masu jefa zikirin Allah ga annabawa. Kaga kenan mala'ika Jibrilu yana jefa wahayi ga Annabi Muhammad. Sai ce to in ka dawo suratu Safati, sai ka haɗa wancan falmulqiyati zikira da fattaliyatu zikira. Fattaliyati zikira sai zama ya dace da falmulqiyati zikira, wato ma'anarsu guda ne. Li'anna zikira alladhi tatluhu, saboda zikirin da mala'ika ke karantawa, ai yana karanta wannan zikirin ne ilal anbiya, zuwa ga annabawa. Saboda haka Jibrilu yanzilu bil wahayi ala nabiyyina wa ghairihi min al anbiya. Mala'ika Jibrilu ke saukar da wahayi ya kawo ma Annabi Muhammad, ya kai ma sauran annabawa, salawatullahi wa salamuhu alal jami'. To wannan ba shakka kowace fassara ta dace. Idan aka ce fattaliyati zikira, ina rantsuwa da masu karanta zikiri, sai aka ce ai mala'iku suna zikirin Allah, wannan gaskiya ne. Dan in ka dubi suratul Baqara, mala'iku sun tabbata suna zikirin Allah, suna tsarkake Allah, kuma zikirin da mala'iku suke yi zikiri ne kammalalle wanda babu na ƙasa. To sannan in ka ɗauki fasara ta biyu, Allah yana rantsuwa ne da mala'iku da suke karanta Alƙur'ani, shi ma gaskiya ne. Allah ya tabbatar mana mala'iku Suna karanta Alƙur'ani, an samu hadisan manzon Allah. Saboda haka yasa ma idan kana karanta Alƙur'ani, idan mala'ika na kusa, tsayawa yake saurare ka. Sannan idan aka ce fattaliyati zikira, Allah yana rantsuwa ne da mala'ika Jibril saboda shi yake karantar da Alƙur'ani ga annabawa, shi ya karantar da Alƙur'ani ga manzon Allah. To kaga duk waɗannan rantsuwa guda uku ɗin gaba ɗayansu Allah yana yi ne da mala'iku. Me yake karantar da mu? Wannan yana nuna falalan Alƙur'ani, yana nuna falalan Alƙur'ani tunda mala'iku suna karatunsa, mala'iku suna karatunsa, kuma yana gwada mana darajar mala'iku a wurin Allah. Saboda haka yasa Allah ya rantse da mala'iku ta waɗannan ayoyi guda uku. To wannan rantsuwar da aka yi, ai akwai jawabinsa. Me ya musabbabin rantsuwan? Sai Allah ya ce mana:
إن إلهكم لواحد.
Allah madaukake ya ce inna ilahakum lawahid, lallai abin bautan ku ɗaya ne. Kaga kenan wannan rantsuwa da duka Allah ya yi, yayi ne saboda ya tabbatar mana da cewar abin da ya cancanta a bauta ma shi ne Allah shi kadai. Wannan ya zo kamar ayar da ta zo a Suratul Baqara: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum. Wato Allah ya gaya mana ga wasu manyan halittu nashi, mala'iku, amma su kansu babu abin da suke face bautar Allah. Saboda haka Allah yake cewa babu wani abin da ya cancanta a bauta ma a duniya sai Allah. Da dai akwai abin da za a bauta ma a duniya wanda ba Allah ba, da mala'iku su za su fara. Sai zamanto mala'iku ba su da wanda suke bautan sa face Allah. Kuma babu wanda ya dace ku bauta ma sai Allah. Waye Allah nan?
رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق.
Allah madaukake ya ce rabbus samawati wal ardi, Allah nan da ya cancanta ku bauta ma shine mai renon sammai wal ardi da ƙasa. Allah shi yake renon sammai ɗin nan duka da ƙasa, duk abin da ka gani sama da ƙasa Allah shi yake renonsa. Wa ma bainahuma, da abin da ya zo a tsakanin sama da ƙasa. Wa rabbul mashariqi, kuma Allah nan shine mai iko da gabacoci, duk inda gabas yake to Allah shi yake iko da shi. Wannan ya samu fassara daban-daban, amma shi Ibnu Usaymin a tafsirinsa, Tafsirus Samin, a juz'i na 11 shafin 360, ya ce innal mashariqa amma, gabas tana da yawa. Idan aka ce gabas, to kalmar gabas ba ta tsaya ga abu ɗaya ba, gabas tana da yawa. Saboda haka ta tashmilu mashariƙar shamsi, inda rana ta bullo sai a ce masa gabas. Wa mashariƙar kamari, inda wata ya bullo sai a ce mar gabas. Wa mashariƙar nujumi, kowane tauraro akwai inda yake bullowa, duk inda tauraro ya fito sai a ce mar gabas. Wa mashariƙa kulli ma yashrif, duk abin da zai iya bullowa yana da gabas kenan. To in ka lura sai Allah ya haɗa su gaba ɗaya. Allah shi ke iko da gabaci gaba ɗaya, kowane gabas Allah ke iko da shi. A nan Allah ya haɗa kalmar gabas ma dukkan halittunsa, shi yasa ya ce wa rabbul mashariqi. Amma idan ka je Suratul Ma'arij, abin da Allah ya faɗa, fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi. Allah ya ce ina rantsuwa da mai renon gabas da kuma yamma. Nan ma kaga sai kawo jam'i. Amma a nan a Suratu Safati Allah ya ce gabas kawai, amma a wancan suran fa maɓullan rana da maɓuya, maɓullan wata da maɓuya, maɓullan taurari da maɓuya. Arada jami'a mashariqas sana. Saboda haka duk wato inda tauraro ke iya bullowa a tsawon shekara ko rana ko wata, Allah yana rantsuwa da shi. Amma idan ka dawo Suratul Rahmani fa sai ya nuna guda biyu ne. Wannan aya ta 17, rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, Allah mai iko da gabas biyu, Allah mai iko da yamma biyu. To tunda Allah ya ce gabas biyu yamma biyu, sai muka gane gabacin duniya kenan. Amma inda duk Allah ya kawo almasharik, Bai tsaya ga duniya kaɗai ba, ya shafi rana, wata, taurari, domin almashariqu jam'i ne. Amma idan aka ce mashariƙai ne, to duniyan nan ne. Saboda haka zaka gane ita duniya tana da wurin ɓullan rana guda biyu a shekara. Ita duniya tana da wurin ɓullan rana guda biyu. Idza arada mashriqai saifi, akwai inda take ɓulla da rani, washita'i, akwai inda take ɓulla da sanyi lokacin damuna, wa magharibi baihima, sannan tana da wurin ɓuya guda biyu a shekara. In kana lura zaka gane da damuna inda rana take bullowa daban ne, da rani inda rana take bullowa daban ne. Haka kuma zaka gani inda take ɓuya ma daban ne da damuna, daban ne da rani. Saboda haka Allah ya yi rantsuwa da gabas a cikin Alƙur'ani a ayoyi daban-daban bisa ga tsari daban-daban. To a nan Allah yana tabbatar mana shine mai iko da gabas. Duk inda aka ce gabas, in ma ga tauraro ko ga duniya ko ga wata ko ga rana, to wannan Allah Tabaraka wa ta'ala yana gwada mana ikonsa ta rantsuwa da wannan don mu gane girman Allah Tabaraka wa ta'ala. To me Allah ya ce a gaba?
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب.
Inna zayyana sama a duniya, Allah ya ce lallai mun ƙawata samar duniya. Idan aka ce saman duniya, sama ta kusa, saboda saman ba ɗaya ba ce, amma na kusa shi ita ce ake kira sama'ud duniya. Sama ta kusa Allah ya ƙawata ta bizinatin alkawakib, da kwalliya na taurari. Allah ya sa mata taurari, ya mata kwalliya. Sai ya ce,
وحفظا من كل شيطان مارد.
Wa hifzan, kuma Allah ya sanya tsaro a ita wannan sama ɗin na kusan. Allah Maɗaukaki ya saka tsaro min kulli shaitanin marid, game da kowane shaidani mai tsaurin kai. Almaridu shine atin, mai wuce iyaka, mai saba umarnin Allah, kharijun an ta'ati. Saboda haka akwai tsaro da Allah ya sa ma sama. Za ka ɗauka sararin samaniya babu komi, babu shakka sararin samaniya tana da hanyoyi, tana da tsaro nata na musamman wanda Allah ya mata. Saboda haka shaidanu ba sa iya ratsa sararin samaniya, Allah ya sanya tsaro a ciki. Sai ya ce mene? La yasma'una.
لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب.
La yasma'una, la yasma'una ila al-mala'il a'la, ba sa iya sauraron jama'a maɗaukaka. Jama'a mafi ɗaukaka su ne mala'iku da bayin Allah waɗanda ke can sama. Saboda haka aljanu daga nan ƙasa ba za su iya zuwa su saurari abin da suke yi ba. Wa yuqzafuna min kulli janibin, kuma za a ringa jifan su daga kowane sashi. Saboda kar ka ɗauka idan aljani ya tafi sama ta gabas zai iya samun hanya, ko in ya tafi ta yamma, ko ya tafi ta kudu ko arewa. Allah ya ce min kulli janibin, ta kowane sashi aljani zai yi ƙoƙarin zuwa sama, Allah Maɗaukaki zai harbe shi. Wannan ya zo a suratu Shu'ara da ake cewa innahum anis sam'i lama'zulun. Su aljanu game da sauraron abin da ke faruwa a sama an riga an nisantar da su, an kawar da su, ba za su iya ba. Sai Allah ya ce
دحورا ولهم عذاب واصب.
Allah ya ce duhuran, ana koransu. Ad-duhur shine at-tard wal ibtiad. Ana koran aljanun, walahum azabun wasibun, sannan suna da wata azaba madawwamiya. Saboda haka idan aljani yayi ƙoƙarin ya saurari abin da ke faruwa a sama, to Allah zai mar azaba, azabar babu ranar karewarta. Saboda haka ba karamar kasada bace, da'imun mustamirrun. Idan aljani yayi tsaurin kai, ya ce sai ya saurari abin da Allah ya aje na ilimin gaibi a sama, to zai tarar da azabar da ba ta karewa gare shi. Shi yasa Allah ya ce azabun wasibun. Kaga kenan wannan azabar ba za ta tsaya ba daga duniya har lahira. Me Allah ya ce?
إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.
Illa man khatifa al-khatfata, wanda ya dan wato kamfaci wani abu na ilimi, wanda ya iya Samun wani kaso na ilimin, fa atba'ahu shihabun saqibun. Saboda haka shi wannan tauraro mai haske zai bi shi. Akwai tauraro mai haske, shi yasa aka kira shi saqibun khariqun mudi'un. Tauraro ne mai tsananin haske wanda zai bi wannan aljanin sai ya buge shi. To ba shakka wannan ya samu hadisai daga manzon Allah da yawa. Daga cikinsu akwai hadisin Aisha. Aisha matar manzon Allah. Qalat, tace sa'ala nasu nin nabiyya anil kuhan. Akwai ranar da wasu mutane suka zo suka samu annabi, sai suka mar tambaya, ya Rasulallahi, muna da tambaya game da bokaye. Faƙala lahum, sai annabi ya ce, laisu bi shay'in, bokaye ba komi ba ne. Kaji amsar manzon Allah. Suna tambaya game da bokanci, sai manzon Allah ya ce shirme ne, ba komi ba ne. Laisa bi shay'in. Wato abin da annabi yake nufi, laisu bi shay'in yu'tamadu alai. Annabi na nufin ba bokaye ba sa yin wani abin da ya kamata a dogara da su. Babu wani abin da za su iya wanda a dalilinsa za a dogara da su. Sai su waɗannan mutane ba su gamsu ba. Ya Rasulallah, fa innahum yuhaddisuna bi shay yakunu haqqan. Ya Rasulallah, ka ce bokaye ba komi ba ne, mu kuwa gashi bokaye sukan faɗa mana magana ko muga ta tabbata. Kaga sun yi gardama ga manzon Allah, amma suna neman fahimta ne. Me yasa annabi ya ce bokaye ba komi ba ne, gashi kuma za su faɗi magana, magana ta tabbata? Kaga kenan ana gaya wa annabi cewa bokanci yana tabbata. Saboda haka me matsayin bokanci? Sai manzon Allah ya ce to abin da yasa kuka ga wani abu ya tabbata, tilkal kalimatu min alhaqi, kalmar tana iya zama asalinta daga gaskiya. Yakhtafuha ash-shaytanu, aljani shi zai jiyo wannan magana daga wajen mala'iku a sama. Fa yuqarqiruhu bi uzunai waliyihi, saboda ka sai ya zo ya ringa kus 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 yana karanta wannan abin a kunnen boka. Saboda ka shi boka ta inda yake magana da aljani ta sambatu ne da surkulle. Za ka ga bokaye suna maganganun da ba shi da ma'ana. To haka manzon Allah ya faɗa da kansa, ya ce magana ce ta aljani. Saboda haka akwai harshen da aljani yake magana da boka, wanda boka yake iya gane maganarsa. To wannan harshen shine manzon Allah ya ce yuqarqiruhu, yana kwankwasa maganan ne a kunnuwan boka. Sai manzon Allah ya ce ka qarqaratid dajaja, kamar yanda ka san kukan kaza, yanda kaza take kuka haka nan, yanda kaza take kwakwazo haka nan zaka ga haka nan muryar boka ke kasancewa, aljani ke kasancewa ga boka, a yanda manzon Allah ya fassara. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, yana Sahih Bukhari, babu qira'atul fajiri wal munafiq, hadisi na 7561. Saboda haka idan annabi ya ce yanda kaza ke kwakwazo ko zakara, ya ce wa qarru dajaja sautuha idza qatta'atu, wanda Ibnu Hajar yake fassara wannan. Me annabi yake nufi da cewa kamar yanda kaza ke kuka? Wato annabi yana nufin yanda kaza idan tana kwakwazo zaka ga tana daddatse murya, irin kukan da kaza ke yi idan tana koyi. To sannan wannan riwaya ta zo da lafazi na biyu, annabi ya ce ka ƙarri zajaja, ka ƙarri zujaja, kamar ƙaran kwalba a maimakon ƙaran kaza. Idan aka ce kamar ƙaran kwalba, wannan riwayar ma ta zo a Sahih Bukhari, tana babul kihana, hadisi na 5429. Idan aka ce kamar ƙarar kwalba, muryar aljanin ta yanda boka yake ji kamar ƙarar kwalba, to shine sai malamai suka ce abin da annabi yake nufi ka sautiha idza subba fiha alma'u. Idan ya zama kwalba babu komai a ciki, sai a zuba mishi ruwa, irin ƙarar da ka ji ruwan na yi idan yana shiga kwalban, haka ƙarar da boka yake ji na muryar aljani da yake mar bayani. Kaga kenan hatta yanda aljanu suke magana da bokaye sanda manzon Allah ya bayaninsa.
Hadisin yana Sahih Bukhari. Ma al-ikhtilaf, dan an samu sabanin riwaya. A wata riwayar annabi ya ba da misali da kukan kaza ko zakara. A riwaya ta biyu annabi ya ba da misali wato da ƙara kwalba. Sai manzon Allah yana cewa tilkal kalimatu min al-haqqi, wannan kalmar guda ɗaya ta gaskiya ce, yaqtafuha min al-jinni, boka yake samu daga wajen aljani. Shi boka ya samu wannan kalma daga wajen aljani. Fa yaqurruha fi uzuni waliyihi, sai ya kwankwasa kalmar a kunnuwan waliyinsa. Fa yakhlituna ma'aha mi'ata kaziba. Amma kafin aljani ya karantar da waɗannan kalmomi da ya ji daga sama, to sai ya haɗa da ƙarya guda 100. Idan ya haɗa da ƙarya guda 100 sai ya zuba a kunnen boka. To idan aka zuba ƙarya 100 a kunnen boka, idan annabi ya ce wannan ba komai ba ne, kaga ba abin mamaki ba ne, saboda a cikin 100 kalma ɗaya ce gaskiya. Don haka idan aka yi dace boka ya faɗa magana sai ya faɗi guda ɗayar, shine zai sai ka ji an ce kai wani kaji ya ce mana abu zai faru kuma ya faru. Amma idan aka ce ɗaya cikin 100, kaga ya nuna cewar za a yi wata da watanni kenan boka duk abin da ya faɗa ƙarya ne. Sai an dace ya faɗi ɗaya, wannan ɗayan ita ce gaskiya. To sannan kuma ko da ya faɗa bai yi wani abin mamaki ba, saboda ƙaddaran Allah ne. Sannan kuma shi ya kafurta saboda Allah ya haramta haka ɗin. To hadisin ya zo da riwayoyi daban-daban daga manzon Allah, wanda annabi ke nuna cewar babu shakka waɗannan ayoyi suna magana ne akan aljanu da suke tafiya sararin samaniya suna sato sauraro. Ya zo ta hadisin Abu Huraira, ya zo ta hadisin Abdullahi bin Mas'ud, ya zo ta hadisin Abdullahi bin Abbas, wato sahaban da suka ba da labarin aljanu suna tafiya sama su sato sauraro abin da Allah yake gaya wa mala'iku. Babu shakka sahaban suna da yawa. Akwai riwayar Abdullahi bin Abbas wanda yake cewa kana aljinnu yasma'una alwahya, a da can aljanu suna jin wahayi da Allah ke saukarwa. Fayastami'una alkalimata, idan suka jiyo kalma ɗaya, fayaziduna fiha asharan, sai su ƙara kamar 10 a kai. Fayakunu ma sami'u haqqan, saboda haka zaka samu abin da suka ji ɗin nan gaskiya ne. Wa ma zaduhu batilan, amma abin da suka ƙara din ƙarya ce. Wa kanat an-nujum la yurma biha qabla zalika, kafin a aiko manzon Allah, Allah baya harbi da taurari, ba a harbin aljanu da taurari a sararin samaniya. Falamma bu'itha an-nabiyyu, a lokacin da Allah ya aiko annabi Muhammad, kana ahduhum la ya'ti maq'adahu, sai ya zama aljani da ya tafi inda ya saba tsugunawa, yana zuwa inda ya saba tsugunawa, illa rumiya bi shihabin, sai a jefe shi da tauraro, yuharriqu ma asaba, wannan tauraron zai kona ilimin da ya samu. Fashakau zalika ila iblis, saboda haka sai aljanu suka je wajen iblis, suka ce ya kai iblis, da can muna zuwa sama mu saci sauraro, muna zuwa muna taimakon mutane saboda muna gaya musu abin da zai auku gare su, za su ɗauki mataki kafin abin ya zo. To yanzu gashi in mun je sai ana harbin mu da taurari. Sai shaidan ya ce ma haza illa min amrin qad hadasa, ba shakka akwai abin da auku a duniya. Abin da za ku yi, ku zagaye duniyan nan karkab, ko za ku gano abin, za ku iya ganinsa, kowa ya tafi a kama nema. To suka warwatsu a duniya, in ji Abdullahi bin Abbas, aljanu sun warwatsu. Fa'iza hum bin nabiyyi yusalli baina jabalaini nakhla, sai gashi sun iso, aljanun da aka turo su ta gefen Makka suna isowa ta Makka, sai suka tarar da manzon Allah yana sallah a tsakanin wasu duwatsu biyu. Akwai itatuwan dabinai a gurin, manzon Allah yana sallah a cikin dare. Da suka ji karatun da annabi yake yi, sai suka ce to lallai duk yadda aka yi wannan mutumin shine musabbabi. Fa'atauhu, sai suka koma ga Iblis.
Fa akhbaruhu, suka bashi labari, suka ce mun je mun tarar da wani yana karatu, kaji kaji irin abin da yake faɗa. Sai Iblis ya ce hazal hadasu alladhi hadasa fil ardi. To kun ga wannan shine abin da ya auku a duniya wanda a dalilinsa yasa yanzu ba za ku iya zuwa sama ba. Wannan mutumin da Allah ya aiko, dalilinsa ne yasa aka yi muku garkuwa. Hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 3324. Ai idan ka dubi Suratul Jinni, Allah ya ba da labarin ma cikakke a nan, wanda Allah ya ba mu labarin maganar da su kansu aljanin suke yi. Wa anna lamasna samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Mun tafi sama sai muka tarar an maƙara sama da tsaro mai tsanani, ga taurari waɗanda ake harbi da su. Wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i. Alhali a da can muna da guraren da muke zuwa mu tsuguna saboda sauraron maganar da ake yi a sama. Faman yastami al'ana, amma daga yanzu fa duk wanda ya tafi ya saurara, ya ji lahu shihabar rasada, zai tarar da wani tauraro wanda yana jiransa dama. Shi sa aka ce rasada. Da zaran aljani ya hau sama, tuni kafin zuwan aljanin Allah ya aje tauraron da yake jiransa ya ƙona shi. Saboda haka yasa har yanzu dai aljanun suna iya zuwa, amma ba kamar da ba. Allah Maɗaukaki ya tsare su saboda aiko manzon Allah. Karanta mana aya ta gaba.
فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب.
Bayan Allah Maɗaukaki ya yi rantsuwa da mala'iku, to sai ka wannan tambaya. Fastaftihim, ka musu tambaya, ahum ashaddu khalqan, shin su ne mafi tsananin halitta, amman khalaqna, ko waɗancan da muka yi halittansu? Wato Allah ya ce a tambayi kafirai, ma khalaqa Allahu minas samawati wal ardi wa ma bainahuma shamil lil mala'ika wash shayatin wal kawkabi. Allah ya ba mu labarin halittar sammai, ƙasa, halittar mala'iku, aljanu, halittar taurari, rana, wata. Sai Allah ya ce a tambayi kafirai, shin ‘yan adam ne mafi tsananin halitta ko waɗancan halittun da Allah ya yi? Sai Allah ya ce, inna khalaqnahum min tinin lazib. Su dai mutane mun halicce su ne daga laka mai danƙo, daga laka mai danƙo. Don haka aka ba mu misali da mala'iku. Wato Allah ya kawo rantsuwa da waɗannan mala'iku saboda me? Ya tabbatar mana girman mala'iku. Babu halitta mafi tsanani irin mala'ika. Babu halitta mafi tsanani wanda ya kai mala'ika. Shi yasa Allah ke tambaya, a hum ashaddu khalqan amman khalaqna. Abinda zai gwada maka cewar babu abin da ya kai mala'ika tsananin girma. Al'arshi shi yafi girma gaba ɗaya cikin halittun Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma Allah maɗaukaki ya tabbatar mana shi kansa al'arshin mala'iku ke ɗauke da shi. Alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu. Waɗannan mala'iku da suke ɗauke da al'arshin Allah kuma suna zikirin Allah, suna bautar Allah Tabaraka wa ta'ala, har ma suna mana addu'a, wanda shine abin da Allah ya ba da labari a Suratu Gafir. In ka dawo Suratul Haqqati, wan shaqqatis sama'u fahiya yawma idhin wahiya wal malaku ala arja'iha wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Mala'iku huɗu suke ɗauke da al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala, mala'iku huɗu. Ka duba girman al'arshi, amma mala'iku huɗu na ɗauke da al'arshin Allah. In ka duba bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Minhaj Sunnatin Nabawiyya a mujallar na 4 shafi na 511, Ibn Taymiyyah a Minhaj Sunna ya ce, fa akhbara anna lahu hamala. Allah da kansa ya gaya mana al'arshi yana da mala'iku da suke ɗauke da shi, ba a ce ɗaya ba, la wahidan, wa annahum kulluhum mu'minun. Allah ya ce kuma duk mala'ikun nan muminai ne, babu kafiri gaba ɗayansu. Alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim Wa yu'minuna bihi. Kaga kenan waɗannan mala'iku duk da girman su, amma ba su raina girman Allah ba. Sun yi imani da Allah, kuma duk da haka sun fi kowa tsoron Allah. Sun fi kowa tsoron Allah. Saboda haka yasa aka samu zikirin da suke, arba'atu minhum yaqulun, guda takwas ne, guda huɗu suna cewa subhanakallahumma wa bihamdika lakal hamdu ala hilmika ba'da ilmika. Sannan sauran hudun suna cewa subhanakallahumma wa bihamdika lakal hamdu ala afwika ba'da qudratika. Shine sai manzon Allah ya ce ka annahum yanzuruna ila a'mali bani adam. Wato wannan zikirin ma da suke yi suna yin shi ne saboda la'akari da ɗan adam, saboda ɗan adam ya rena al'amarin Allah. Ɗan adam ya rena al'amarin Allah, shine suke cewa tsarki ya tabbata gare ka, godiya tana gare ka saboda juriyarka. Allah, kana da juriya bayan ka sani, ka sani ana raina ka, ka sani ana saba maka, amma sai ka jure. Tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, godiya tana gare ka, muna godiya gare ka ala afwika ba'da qudratika. Allah, sai ka yafe bayan kana da ikon ka yi horo. Allah yana da ikon a lokacin da kake saba mishi ya hallaka ka, amma duk da haka sai ya barka ka gama zunubin. Bayan ka gama zunubin, ran da kai da nadama sai ka ce Allah ka gafarta min, sai ce na gafarta, na goge. Yana da iko ya hallaka ka a daidai lokacin da kake saba mar, amma bai yi ba. Ka duba girman mala'ikun nan, takwas suke ɗauke da al'arshin Allah. Ya hamilu arsha rabbika fawqahum yawma idin samaniya. Mala'iku takwas suke ɗauke da al'arshin Allah, amma kar ka ɗauka su ne kaɗai mala'iku a ranar tashin kiyama. Abinda Allah ya ce, wan shaqqati sama'u fahiya yawma idin wahiya wal malaku ala arja'iha. Duk inda ka dubi sassan sararin samaniya mala'iku ne, in ji Allah. Sai ce amma guda huɗu ke ɗauke da al'arshin Allah. Wannan ke nuna maka halittar mala'ika girmanta ya fi halittar ɗan adam. Akwai hadisin Jabir bin Abdullah wanda ya ba da labarin manzon Allah, annabi yake cewa uzina li an uhaddisa an malakin min mala'ikatillahi azza wa jalla. Allah ya min izini in ba da labarin mala'ika ɗaya. Sai manzon Allah ya ce min hamalatil arshi, daga cikin masu ɗaukan al'arshin nan guda takwas. Allah ya ce in gaya muku girman ɗaya, ma baina shahmati uznihi ila atiqihi, tsakanin fatar kunnensa zuwa kafaɗa, ba fa daga kanshi zuwa ƙafa ba, tsakanin fatar kunnensa zuwa kafaɗar shi tazaran kurum. Manzon Allah ya ce masiratu sab'i mi'ati amin, tafiyar shekara 700 ne. Tafiyar shekara 700 tsakanin fatar kunnensa zuwa kafaɗan shi, ba ce ma tsawon mala'ikan gaba ɗayan shi ba. Kuma nan ma sai manzon Allah ya ce makhfiqu tsairi, gudun ma ba na ɗan adam ba, irin gudun tsuntsu. Wato gudun tsuntsu zai yi tafiyan shekara 700 bai ratsa tsakanin fatar kunnen mala'ikan nan zuwa kafaɗa shi ba. Wannan ya nuna cewar mala'iku suna da kunnuwa, mala'iku suna da kafaɗu, suna da halitta kenan. Wannan hadisin ya inganta, yana Silsilatu Sahiha hadisin 151, yana Sahihul Jami'i Sagir hadisin 854. Saboda haka in ka dubi karatun da muka yi ɗin nan, wato Allah sai ya rantse da mala'iku. Me yasa ya rantsuwa da mala'iku? Saboda ya nuna mana darajar mala'iku a wurinsa. Mala'iku na bautan shi, mala'iku suna masa ayyuka, mala'iku ba su saba mishi. Idan ana magana girma ne, mala'iku sun fi mu. Shine Allah ya ce to a tambaye ku, shin ku ne mafi tsananin halitta ko waɗancan mala'ikun? Idan waɗancan mala'iku suna bautan Allah, ashe kaga dan baka bauta ma Allah ba aikin banza kake. In baka bauta ma Allah ba aikin banza kake. Saboda haka yasa ya ce ahum ashaddu khalqan amman khalaqna. Na ɗaya yana karantar da mu cewa ko da ba mu bauta mishi ba, Allah yana da masu bautan shi. Kuma waɗannan masu bautan shi ma tausayin mu ma suke yi, har ma addu'a suke mana. Suna addu'a rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma Faghfir lil ladina tabu wa taba'u sabilaka wa qihim azabal jahim. Suna mana addu'a mala'ikun saboda tausayin mu. Na ɗaya, na biyu, idan muka yi tunani game da halittar mala'iku da Allah yake cewa ai hum ashaddu khalqan, in ka dawo ta gefen ƙuduran Allah, idan Allah zai iya halittar mala'iku, wai ta da ɗan adam zai mar wahala kenan? Shi yasa Allah ya ce, ah, inna khalaqnahum min tinin lazibin. Su fa mutane mun halicce su ne daga laka mai danƙo. Waɗancan fa halittun daban ne, ƙirar su ma ba iri ɗaya ce da namu ba. Saboda haka sai yake nuna mana cewar yana da ƙuduran ya sake ta da ɗan adam a bayan ya mutu. Kaga kenan waɗannan ayoyin da muka karanta suna da darussa da suke karantar da mu. Na ɗaya, ya tarifuna khalqas samawati wal ardi wa mala'ikatu a'zam. Dama kafirai sun yadda akwai sama, akwai ƙasa, akwai rana, akwai wata. Kamar misali Larabawa sun yadda akwai mala'iku, ko mala'iku sun fi girma. Sai Allah ya ce to mala'ikun da suka fi girma ba su bar bauta na ba, dan ba ku bauta min ba, ba komi ba ne. Sannan in zan iya halittar mala'ika, kaga halittar ku ba abin mamaki ba ne don an ce an tada dan adam a bayan mutuwarsa. Sannan na biyu, min khalqihim awwalan min tinin lazib. Allah ya ce idan na halicce ku daga laka mai danko, laka mai danko, qadirun ala an yu'idahum marratan ukhra. Kaga kenan sake tada dan adam wanda aka halicce shi daga laka, a ce an sake tada shi abu ne mai sauƙi. Allah ya sa albarka a cikin abin da muka faɗa, Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.